Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Duniyar Musulunci, wanda shirin Duniyar Musulunci shiri ne da zai dinga shiga lungu da saƙo a cikin ayyuka na ƙungiyar Izala domin sanar da al'ummar musulmi da ke faɗin duniya. A wannan karo shirin namu ya taho kai tsaye zuwa ofishin babban sakataren shirye-shirye na Majalisar Agaji ta ƙasa, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Kuma a wannan karo za mu tattauna da shi ne akan wasu abubuwa da suka shafi shirin kamfin da agaji take shiryawa na shekarar 2024, wanda zai gudana nan gaba kaɗan a garin Bauchi. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A karon farko za mu so mu san menene asalin manufa ta killace 'yan agaji da ake yi da sunan kamfin, sannan me da me da me ake karantar da su a wannan wurare. Za mu so a ɗan ƙara mana haske akan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Alhaji Ibrahim, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da ɓangare na agaji, wato masu ba da taimako na gaggawa. Su wa'annan 'yan agaji, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙirƙire su saboda ba da gudummawa, sakamakon ƙungiyar tana da tarurruka da take tara mutane daban-daban a gurare daban-daban. To, duk lokacin da zaka tara mutane su taru da yawa, to ya zama wajibi sai ka yi tanadin abin da zai taimaka wa wannan al'umma da kuma ko ta kwana, ko da wani haɗari zai faru, ko wani rashin lafiya, ko wani abu makamancin wannan a wajen taro, to akwai tanadin da aka yi na mutanen da za su ba da gudummawa. Sannan ko shi kansa tsara taron yadda zai rinka gudana ba tare da an samu yamutsi da hargitsi da tashin hankali ba, wajibi ne a samu waɗansu mutane da za su tsare wannan ɓangare. To saboda haka irin waɗannan mutane su mutane ne na musamman, wanda wajibi ne a ba su koyarwa ta musamman a ɓangarori da dama. Saboda haka mutum ba zai zama ɗan agaji a ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba sai ya shigo ta ƙofa. Wacce ce ƙofa? Shine ƙofar da za a tantance mutum, a tabbatar da ingancinsa wajen ɓangaren lafiya da ɓangaren hankali da ɓangaren aƙida. Sannan a ɗauki mutum kuma ya zama mutum ne wanda yake dogaro da kansa ta ɓangaren rayuwarsa, ma'ana yana da dai abin da yake, ko dai sana'a ko aikin gwamnati ko kasuwanci ko makamancin irin waɗannan abubuwa ɗin. To saboda haka idan aka ba shi training, akwai training na taimakon gaggawa, wato practical first aid, wanda shi ne mafi ƙarfi na yin agaji.
Hanyoyin taimakon farko a bayyane kenan.
Hanyoyin da ake ba da gudummawa na farko lokacin da haɗari ya faru. So wannan idan mutum ya wannan zai shigo ya zama ɗan agaji, sai maganan uniform. Su zo su ba da lacca ta musamman hanyoyin da ake tsaro, domin waɗannan jama'a da ake tarawa miliyoyi, to waɗanda za su tsare su ya kamata suna da wani ilimi na musamman. Saboda haka ana amfani da su, sannan da masu aikin da ya kama da na agaji, misali 'yan kwana-kwana, misali road safety, duk waɗannan suna da alaƙa da aikin agaji. To sukan zo su ba da laccoci a wannan gurin don ya zama ya ƙara wayar wa 'yan agajin kai, kuma ya ƙara koyar da su, sun horu akan wannan aiki na agaji. Sannan uwa uba akan ɗauko maluma na addini, a ɗauko topic wanda ya kamata domin a shajja'a su su ji daɗin aikin, don aiki ne wanda yake na sa kai kuma na sadaukarwa, tunda ba aiki ne na gwamnati ba, ba aiki ne na kuɗi ba, aiki ne na kowa yana zuwa ya ba da gudummawa wa al'ummarsa domin neman lada wajen Allah subhanahu wata'ala. To sai a haska ma mutum hanyar da zai bi don ya samu lada ɗin. Da yawa za ka yi aiki, idan baka san meye hukuncinsa a musulunce ba, to garin tafiya sai ka wuce makaɗi da rawa, ka je ka rinka yin abin da maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi. To maluma suna zuwa su yi laccoci a ɓangaren addini ta yadda zai zama 'yan agajin ta ko ina ka taɓa su za ka same su zanzan insha Allah.
Ma'ana ta ɓangaren aikin agajin akwai waɗanda aka ware su ba da training akan aikin agaji, haka ta ɓangaren addini an ba da abubuwa na tarbiyya da.
Da kuma ƙarar da ilimi akan abin da ya shafi addini kansa.
Alhamdulillah, a cikin gida muna da instructors, wato maluma masu koyar da aikin agaji wanda suke da training na musamman. Waɗansunsu sun yi aiki mai zurfi ɓangaren jinya. Waɗansunsu sun yi aiki a ainihin Red Cross da Jama'atu da zuwa ƙungiyar Izala. Saboda haka akwai instructors wanda suke horar da 'yan agajin. Sannan kaga to wannan kenan. So idan aka samu wannan, aka samu ɓangaren jami'an tsaro da kiwon lafiya, duka suna zuwa su ba da laccoci.
Da NDLE.
Hatta halin da ake ciki yanzu na taɓarɓarewar tarbiyya, shaye-shaye ya yi yawa, akan yi amfani da NDLEA su zo su ba da lacca akan illar shaye-shaye, ƙwayoyin da illolin da suke haifarwa ɗan adam. To duka waɗannan abubuwa wanda shi yasa yanzu in ka zo ka samu ɗan agaji inda na ƙungiyar Izala ne, to in an ɗaukarwansa akan tallafawa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shiga cikin harkokin al'umma akan abin da ya dame su na rayuwa. To saboda haka yanzu an samu ƙari fiye da yadda ake tsammani na 'yan agaji. Da idan muka yi kamfin, mukan rijistan 'yan agaji 3,000, 4,000. To yanzu a wannan lokacin nasa kullum abun hauhawa yake. Lastly wanda muka yi na ƙarshe, mun tara mutane sama da 16,000. Wannan zunzurutun 'yan agaji ne matasa. To saboda haka yanzu yanda nake ganin 'yan agaji sun karɓi wannan duk da halin da ake ciki, sun zaƙu da ranar ta zo. To muna tsammanin aƙalla za mu tara 'yan agaji ba za su gaza mutum 17,000 ba zuwa sama.
To wani zai tambaya, idan an tara waɗannan mutane, wani irin tsari aka yi musamman game da abin da ya shafi harkar lafiyarsu a wannan inda aka killace su?
To alhamdulillah, ita ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya ta riga ta yi gaba wajen horar da 'yan agajinta wajen iya tsara taro da ɗaukan dukkan matakai yadda za a yi lafiya a gama lafiya. Saboda haka a yanzu cikin ɓangaren agaji muna da ɓangarori wanda suke kai tsaye da kiwon lafiya guda biyu. Na farko akwai ɓangaren su training officers wanda muke da su, wanda kashi 80 a cikin 100 na masu ɗaure da wayannan mukamin malaman jinya ne a gurare daban-daban, a matakai daban-daban. Na biyu muna da medical office. Su medical officers nan da muke da su, su kan kusan gabaki ɗayansu daga likita, consultant da sauran ɓangaren nurses da ɓangarori na hanyoyin jinya na daban-daban, kowane iri muna da shi. To saboda haka idan muka zo wannan taro, mukan yi amfani da waɗannan ƙwararru na cikinmu wanda suke kan aikin kuma suke da lasin, domin a ƙa'ida na agaji shi ɗan agaji baya zama madadin likita ko nas. Ba a yadda ba, babu wata doka sai dai ta hani akan ɗan agaji ya ɗauki magani ya ba wa marar lafiya. Sai dai ya ba shi taimakon da zai tare masa wannan ciwon kada ya ƙaru, kuma ya rage masa raɗaɗin ciwon da yake ji, sannan ya ɗauki shi ya kai shi ga likita ko masanin wannan ciwo.
Ma'anan taimakon farko ne kenan.
Ma'anan taimakon farkon kenan. To amma kasancewan kamar yadda na faɗa muna da likitoci, har consultant muna da su, muna da nurses, muna da, to wannan muke amfani da su wanda su ƙwararru ne kuma duniya ta ba su izini ko ina suna iya zuwa su taimakawa mara lafiya ta hanyar ba shi maganin treatment ɗinsa kamar yadda ya kamata. To saboda haka idan muka je muna da clinic, muna da ambulance, muna da masana komai, sau muna tanadan magunguna kamar yadda ya kamata, sai mu je sai mu buɗe clinic. Amma alhamdulillahi da yake kamar yadda na faɗa mun ɗauki dukkan matakan da ya kamata, mun ba wa tsafta mahimmanci a duk inda muke taron mu. Za ka ga 'yan agaji da leda suna ta picking, ko leda fiye wata ka sha ka jefa za a ɗauke ta. Saboda haka tun da muka fara kamfin zuwa yau ba mu taɓa samun ɓarkewan wata annoba a wajen mutanen da muke tarawa don ko tunanin ƙazanta ko wani abu ba. Saboda haka wannan tanadin da muka yi da ƙarfin Ubangiji muna ganin in Allah ya yarda yanda ba ma samun wani matsala game da rashin lafiya. Rashin lafiya ma ba ka samu mai tsanani domin ana motsa jiki. Za a motsa jiki da safe, za a motsa jiki da yamma. Muddin kuma kana motsa jikinka, ƙaramin zazzaɓi ma ba za ka ji shi ba. Saboda haka haka muke yi lafiya, kuma haka nake sa ran insha Allahu za mu yi wannan kamfin na wannan shekara 2024 a garin Bauchi lafiya ƙalau a gama ba tare da mun samu wani Haɗari ko wata annoba a wajen wannan taron ba. Kuma duk abin da zai faru na rashin lafiya, mun shirya tinkaransa in Allah ya yarda.
Haka. To, ka kawo maganan motsa jiki. Wasu za su ga 'yan agaji an yi layi kan layi, an shiga cikin gari ko an fita wajen gari, ana wannan motsa jiki zuwa da safe da yamma. Shi menene fa'idarsa da kuma amfaninsa ga kamfen ɗin da ake yi?
Amfaninsa, kamar yadda ka sani, idan aka ce ma waɗannan mutane ne masu uniform, a duk duniya duk wanda yake sa uniform wajibi ne a zama yana da lokacin da yake motsa jiki. Wannan ɗaya kenan, wanda zai bashi kuzarin yin aikin da yake yi, zai kuma bashi kariya akan ƙananan cututtuka da damuwoyi. Na biyu, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ƙungiya ce ta addini wanda take da daidaituwar aƙida madaidaiciya, ba ta da tsanani kuma bata kuma yi sanyi ta bar waɗansu abubuwa ba. To, akwai buƙatan al'ummarmu da sauran al'umma a ƙarfafa su, a nuna musu 'yan agajin nan sun kai matsayin da duk abin da zai taso na wata annoba ko tashin hankali ko wani abu, za su iya yayyafa wa abun ruwa, su tare al'umma, su tabbatar cewa ba abin da ya samu al'umma. To, saboda haka idan aka fita, shi ma wannan fitan ɓangare ne na da'awa. Saboda haka idan aka fita, mutane suka gani ana tafiya ko reza ba wanda yake da ita, ana motsa jiki, zaka ga mutane suna muku addu'a, suna muku fatan alkhairi, suna Allah ya kare ku. Ma'ana ana sawa mutane nishaɗi a cikin zuciyarsu da farin ciki. Wannan ma aikin addini ne.
Abin da ya shafi harkar motsa jiki, akwai a harkokin social media za ka ga 'yan agaji, ko da ba na wannan ƙungiya ba, ana yin fareti irin atisaye na soja ko 'yan sanda, wasu suka riƙe abin da ya shafi bindiga ko sanda ko wasu abubuwa. Ita wannan ƙungiya akwai wani kira da ta yi ne akan wannan, ko kuma ta ba da dama a yi wannan, ko ta yi hani gare shi, saboda masu kallon mu su ƙara fahimta akan wannan?
To, tuni shi wannan babban daraktan agaji na wannan ƙungiya ta tarayyar Najeriya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ya riga ya ba mu standing doka, standing order kan cewa duk ɗan agajin Izala, kamar yadda yake a cikin tsarinmu, ɗan agaji baya zama madadin likita ko nas. Hakanan ɗan agaji ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne. Shi ɗan agaji ɗan agaji ne. Saboda haka doka ne ɗan agaji ya riƙe wani katako yana fareti da shi da zimman kamar yana amfani da bindiga. Saboda ba wannan ba ne hadafin wannan ƙungiya ɗin. Saboda haka wannan doka ce a cikin aikin agaji, kuma in Allah ya yarda a guraren mu ba za ka ga irin wannan ba. In kuma ka gani an ɗauko a social media, tunda agajin ba ƙungiyar Izala kawai take da 'yan agaji ba. Hasili ma irin wannan uniform ɗin namu muna da abokananmu wanda suke da shi. To, in dai ka gani, in ka sani, za ka gane wannan ba 'yan agajin da suke ƙarƙashin daraktan su Mustapha Imam Sitti ba ne. Waɗannan 'yan agajin ba 'yan agajin ƙungiyar Izala da Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau yake wa jagoranci ba ne. Waɗansu ne daban. In kuma ka samu irin wa'annan, to irin mutane yaran da suke ƙauyuka ne, suke can gefe, wannan kuma bayan da zaka in ka tara mutane masu yawa, dole sai ka samu wani yawa na. To, amma da yake zamanin social media ne, ko a ɗaki mutum ya shiga ya abu, idan aka saka, in dai ya sa wata kamata ku, to kawai sai dai bayan da ku da kanku za a ce kuna yi. To, amma yan mutane suna yi wa abun kallo, suna masa adalci, za su kalli inda muke tarurrukanmu da inda muke yi a bayyane da masallatai mu, ba za ka taɓa ganin wannan tsarin a ciki ba.
To, abu na kusa da na ƙarshe shine za mu so mu ji irin alaƙa ko dangantaka da ke tsakanin Majalisar Agaji ta Najeriya da kuma na ƙasashen Afirka, domin muna yawan ganin duk abin da Najeriya za ta yi suna shigowa, kuma duk abin da za su yi Najeriya tana shiga. Ya dangantakan take a yanzu?
To, kamar kafin mu je dangantakar mu da sauran ƙasashe, dangantakar mu a cikin gida. To, duk inda aka je kuma waɗanda suke karɓanta dama Ahlus sunna ne. Mutanen da suke ƙoƙarin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. To, saboda haka sai ya zama akwai alaƙa wanda shugabancin ƙungiyar shine yake haɗa alaƙa kafin agaji ya zo ya shiga. Saboda haka idan aka fita ƙasar da take makwabta ko wata ƙasa ta Afirka, malamai ne suke fara zuwa su je su buɗe wannan garin da wa'azi. Idan aka samu haɗin kan malaman suka fahimta, abin da ake nema wajen shine su haɗa kansu, su yi wata ƙungiya domin su taimaki wannan da'awa ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su taimaki addini, ba a ɗaɗɗe ko a wawwatse ba. To, duk inda aka je aka haɗa su suka yi, To yanzu sun samu jama'a, sun samu haɗin kai tsakanin maluma, za su rinka wa'azuzzuka da tafiye-tafiye tare. To muddin kuma za a samu wani, to dole sai an samu 'yan agaji. To daga nan sai a yi creating 'yan agaji. To 'yan agaji sai ya zama tsakaninmu da su abu ɗaya ne. Aikinmu ɗaya ne, manufarmu ɗaya ne, manufar ƙungiyarsu da ƙungiyarmu manufa ɗaya ce. To sai ya zama agajin kuma ya zo ya zama abu guda ɗaya. Saboda haka dukkanin West Africa musamman, duk inda ka shiga, inda akwai ƙungiyoyin ahli sunna, to akwai 'yan agaji. In akwai 'yan agaji kuma, in Allah ya da kai tsaye mu jagororin ƙungiyar agaji na ƙungiyar Izala, to muna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da su.
Alhamdulillah.
Saboda haka muna da kyakkyawan fahimta da alaƙa mai kyau da aiki tare da ba da shawarwari game da gudanar da ayyuka tare da sauran 'yan uwanmu ahli sunna waɗanda suke Afirka gabaki ɗaya.
Haka, eh. Yanzu kaman su ƙasashe nawa ake tsammanin za su shigo a Najeriya, garin Bauchi, domin halartar wannan kamfe?
To muna sa ran a yanzu a lissafin da muke, muna tsammanin da ƙasashe wanda za su shigo a halin da ake ciki ba za su gaza bakwai zuwa takwas ba.
Alhamdulillah.
Wanda su ne muke sa rai insha Allahu za su zo. Wanda already mun riga mun yi magana da 'yan agajin su, jagororinsu sun tabbatar mana cewa za su shigo kamar yadda aka saba.
To a ƙarshe za mu so ka yi kira ga 'yan agaji, musamman waɗanda za su taho wannan kamfin daga jihohi, irin shirin da ya kamata su yi a ƙa'idance ɓangaren abin da suka mallaka na ɓangaren aikin agaji da kuma abin da zai taimaki lafiyarsu, lura da ana sanyi da sauran abubuwan da ya kamata.
To na farko, babban daraktan agaji na tarayyar Najeriya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ya ba da saƙonni ga jihohin Najeriya ta hannun daraktocin agaji na Najeriya. Duk wanda zai shigo kam ɗan agaji, a tabbatar da cewa yana da cikakkiyar lafiya. Aikin addini idan kana so ka yi, Allah bai baka dama ta hanyar wani rashin lafiya, maimakon ka zo ka tsoma kanka cikin wahala, cikin damuwa, to ka zauna ka yi ta fatan alkhairi, alabishi kana bakin cikin rashin zuwanka, Allah subhanahu wataala cikin falalarsa ya sa ka cikin ladan da zaka samu idan ka je. Saboda haka duk wanda ya san cewa yana da wani rashin lafiya da zai hana shi zuwa, to wannan take an riga an ɗauke masa. In kuma mutum ya zo ya ji ba zai iya wani abin da ake yi ba, to nan ma uzurinsa zai bayar ya koma ya zanna, kada ya ce sai ya yi. Ko za a fita ɗan jogging haka, a je ɗan tsalle-tsalle za a yi abu, to kar ka ce dole sai ka je ka idan baka da lafiyan da za ka yi, ka zauna. Abin da lectures da ake yi na zanne da training da ake a zanne, sai ka zo ka yi amfani da shi. Sauran wa'annan bar masu lafiya. Yanzu lokacin sanyi ne. To ka ga a tsari na kiwon lafiya, kowane lokaci da irin kayan da ake sawa.
Sosai.
Saboda haka muke kira ga su 'yan agaji na tarayyar Najeriya na jihohi da ma baƙi da za su shigo, yanzu lokacin sanyi ne. Duk kayan da mutum zai ɗauka ya zama yana da alaƙa da kayan da zai kare shi daga sanyi. Ya zama akwai kayan da zai kare shi daga sanyi. Sannan idan mutum yana da wani damuwa ko ya samu wata rashin lafiya amma ba za ta hana shi zuwa ba, yana amfani da magani, to ya tabbatar da cewa ya tanadi maganinsa ya zo da shi, saboda kaucewa abin da zai iya samunsa lokacin da baya shan wannan magani ɗin. Saboda haka wannan shine. Sannan alhamdulillahi, a kiran da ake da koyarwa da ake yi da wa'azuzzuka na wannan ƙungiya yana ƙara mana tabbas da farin ciki a cikin dukkan tarurrukan da muke yi. Za mu tara mutum sama da dubu kaza su zo su haɗu a yi program na kwanaki, amma da yardar Ubangiji za ka ga an yi an gama, ba mu raba faɗa ko so ɗaya ba.
Gaskiya, alhamdulillah.
Sannan ba a zo aka kawo complaint cewa an mun sata ba, ko da na ƙanƙanin abu ne, ko slippers.
Gaskiya ne.
In ma wani ya gani ya ɗauka ya saka naka, ka san aro ne, in ya je ya dawo za ka zo ka samu kayanka ya ajiye maka a inda kake.
Sosai.
Saboda haka sannan kuma wannan kamfen ɗin takaitacce ne saboda yanayin rayuwa da yanayin tattalin arziki na Najeriya.
Gaskiya ne.
Mun takaita shi ya zama kwanaki 5 ne za a yi ana wannan kamfen ɗin. Insha Allah. Saboda haka shine adadin kwanakin da za a yi.
Ok, to a ɓangaren 'yan agaji ɗin, abin da ya shafi cikar uniform ko wani alama ta ID card ko wasu abubuwa saboda a ƙara tantance duk wanda zai shiga wannan gurin ɗan agaji ne, wani shiri aka yi akan wannan?
To tuni daraktan agaji ya ba da doka, dama kuma dokar haka take a cikin tsarin agaji. Duk mutumin da bai mallaki katin shaida ba, ID card, to ba zai zo wajen wannan taro a Matsayinsa na ɗan agaji ba, don shi ba ɗan agaji ba ne. Dole sai wanda yake da ID card ɗinsa, sannan yana da cikakken uniform. Cikakken uniform, duk ɗan agaji ya san in an ce cikar uniform, ya san me ake nufi cikar uniform. To wannan cikar uniform ɗin, dole mutum ya zama ya zo da cikakken. Bai cika uniform ba, to babu shakka akwai waɗanda aka tanada domin maganin irin waɗannan masu zuwa ba da uniform cikakke ba. Ballan tana wanda ba ɗan agaji ba, ba shi da ƙofa ko kaɗan da zai shigo cikin camp ɗinmu. In kuma ya shigo, to zai ɗanɗana kuɗarsa.
Haka. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan, ma'ana kashi na farko, kafin mu dawo kashi na biyu insha Allahu ta'ala nan gaba kaɗan. Ina godiya ga waɗanda suka taya ni aiki, akwai Abba A. Jibrin, Musa H. Musa, ni Ibrahim Baba Suleiman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.